Albishir ga masu buƙatar ƙara wa gabansu girma, tsawo ko kauri da kuma magance rauni da ƙarin ƙarfi. Wannan fa'idar duk ta wadace ka insha Allahu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Rashin girman gaba ko kuma ƙanƙancewar gaba abu ne da wasu sukan same shi sanadiyar wata larura wacce takan jawo gabansu ya ƙanƙance ko kuma ya rage girma ko ya rage ƙarfi. Wasu kuma takan zo halitta ce gaban nashi babu girma kuma babu ƙarfi, yana da rauni. To insha Allahu wannan fa'idar da zan yi bayani, idan gabanka ba shi da girma ko yana da rauni ko kana da rashin ƙarfi wanda kake da shi sanadiyar wata larura da ta same ka, ko kuma halitta ce kake da ita a haka ka taso, ba wata larura ce ta haifar maka da wannan ba, to insha Allahu wannan fa'idar ka saurare ta, ka neme ta, ka haɗa, ka yi amfani da ita, insha Allahu za ka samu biyan buƙata. Abubuwan da za ka samu abubuwa ne guda uku ko in ce guda huɗu, dukkaninsu masu sauƙin samu ne idan ka bincika Islamic chemist, banda abu guda ɗaya. Abubuwa guda ukun da za ka samu a Islamic chemist: abu na farko akwai kusbara, abu na biyu akwai fijil, abu na uku akwai man zaitun. Duk za ka same su a Islamic chemist. Abu na huɗu shine ƙwai, wannan kowa ya san inda za a same shi, ɗanyen ƙwai. Da farko za ka samu kusbara, kuna gani ga ta nan kamar dawa haka yanayin ta yake. Idan aka samo ta za a dake ta sosai. Bayan an dake ta ta zama gari, ta yi laushi sosai, sannan za a kawo fijil in garin aka samu, in kuma 'ya'yan ne shi ma a dake sosai. Za a ɗebi garin kusbara cikin babban cokali guda huɗu, za a ɗebo fijil cikin babban cokali guda ɗaya, za a haɗe su guri guda. Bayan an haɗe su guri guda, za ka riƙa samo ƙwai, ɗanyen ƙwai, za ka riƙa samo guda uku. Aka samo guda uku za a fasa, sai a ɗebi wannan haɗi na kusbara da fijil da aka yi cikin babban cokali guda ɗaya, za a zuba a ciki, sannan a kaɗa. Idan aka zo soyawa, wannan man zaitun da aka samo da shi za a so. Bayan an soya, za ka ɗan bari ya huce, sannan ka cinye shi. Kuma za ka iya ci a kowane lokaci. Yauwa, wannan ko da ba ka da iyali, in dai kana fama da rauni na gaba ko rashin girman gaba, za ka iya amfani da wannan fa'idar, kuma insha Allahu za ka samu biyan buƙatarka. Allah ya samu dace. Sannan insha Allah ‘yan uwa, bayani na gaba za mu kawo muku bayani na maganin saurin kawowa mai sauƙin haɗawa wanda a duk inda kake ba za ka sha wahala wajen haɗa shi ba. Saboda haka, domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan shiri, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan bayani. Wanda ke da tambaya akan wannan bayani da muka yi zai iya ajiye mana tambayarsa ta cikin akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa turawa zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.